Allah yanzu baka da aiki, kullum sai game a waya, sai jin kiɗe-kiɗen tura. Haba sweetheart, sai ka ce baka da buƙata a gurin Allah. Dan Allah ka tashi kai sallah.
Zan yi sai na kai level 50. Ina level 49 sai su kashe. So nake ina kaiwa level 50 sai in tashi in sallah.
Idan ba zai baka ka kai level 50 ba. Tunda ya san idan ka kai za ka yi abin kirki. Da wannan aikin da kake ai gara ka kwanta kai bacci. Ya fi ma sauƙi kan laifin naka ya zama biyu.
Tashi mu tafi.
Tafiya za ku yi?
Wallahi tafiya za mu yi.
Haba wani ba ka shanye shayin ba fa.
Duba abin wanki ki gani. Akwai marasa lafiya da yawa da suke jira na asibiti.
Dan Allah wani ka tsaya ka shanye, za ka ji yunwa da wuri fa. Haba.
Ba damuwa, kar ki damu. Tashi mu je Abba.
Da Allah in ka ga kankana ka tawo mana da shi saboda babu kankana a fridge.
To insha Allah za ku da shi ku. Hajiya ta tashi?
Tunda ta yi sallah asuba ta kuma bata ƙara tashi.
A bar ta kada a tashe ta. In ta zo ta tashi da cikin mata na zo.
Me ka ce?
Ina nufin
Me haki?
Ina nufin fuka.
Awo, buƙata. Allah na da likitan mai waga haki kuma da duk wallahi na shi ka gida.
Amma kana smoking ko?
Ni a smoking kuma.
Ina nufin taba sigari kana sha?
Allah bature shawara kina. Shin ta ba ita smoking?
Ƙwarai ita.
To da dai da wuri idan an danna ne rai na ka sha taba sigari. Amma yanzu da ko gaban za a sha ɗaya kai wallahi.
To shawarar da zan baka a nan ita ce, ka ga wannan taba sigari da kake sha? Za ka yi haƙuri da ita.
Yep.
Ƙwarai da gaske, saboda zuciyarka ta kumbura. Dole ne za ka yi haƙuri da shan sigari, sannan kuma a gishiri za ka haƙura da shi, ka daina amfani da shi shi ma. Sannan duk wani abu da zai ɓata maka rai dole za ka guje shi. In kuwa ba haka ba, kana dab da samun matsala.
Wallahi likita ka haɗa ni da jidali wallahi bari mun ga wallahi ya gara wai an gara wallahi. Shin kana nufin idan na bas taba sigari har wagga taba ta mu ta ƙone ita ma nika bari?
Na ƙwarai da gaske, ita ma dole ka bar ta in dai kana so ka samu lafiya.
Amma ko bane ya ci mun wallahi. To shi kenan. Na gode Allah shi ma uwayenka albarka. Allah shi da ni likita, na gode ka jiya.
Za ka je ka nema ka saya.
To.
Bayan sati 2 za ka dawo, sai mu gwada mu ga ya yanayin jikin naka yake.
Na gode Allah shi da nufi.
Ya Allah ba Amin.
Kana na rana.
Da dai na yi shirin fita ne gaskiya. Tunda ni na gama abin da nake yi.
Ina ai baka ga ta tashi ba ai. Yanzu dawowa za ka dan Allah ka zo ka ɗan riƙe min. Ina so in je banki kafin su tashi da Allah.
Ai gaskiya yana da kyau. Gwara ka je bankin, saboda sha'anin bankin za a garin nan ba da wurin ka je ba akwai matsala gaskiya.
Allah, thank you, sai ka zo sai gidan Allah.
Wa alaikum salam. Haji.
Anja.
Sannu da zuwa.
Na wuni.
Na gajiya.
Na gajiya.
Kin tashi lafiya?
Lafiya kalau. Ɗazu na zo ai da safe Barira take ce min baki tashi ba. Sai na ce a'a, kada ta tashe ki, bari kawai in koma.
Allah sarki, sannu.
Na sannan ya jikin naki?
Alhamdulillah. Ai maganin nan na ji daɗin sa. Kullum sauƙi sai da ƙaruwa yake. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin. Ina Bariran take? Akwai kayayyakin abinci da na zo da shi sai ta sauke miki.
Na riga na aike ta. Ka dai bar shi wannan ka fice da shi gida. Domin mu nan kayan mu ya yi wadata. Kuma kaga daga ni sai Barira ne kawai, ba wani abinci ake ci sosai ba.
To amma Hajiya, da yayi kaɗan ai gwara a ce yayi yawa.
Ya isa.
Wannan ba wani abu ne ai.
Gaskiya ne.
Wannan nauyi ne a kaina da ya kamata a ce na yi, in ban yi miki ba zai miki Hajiya. Ba wani abu ai, ba wani abu.
Allah ya saka da alkhairi. Na ma mahaifin kaina ya ga wani kuɗi. Allah sarki. Har da wannan ka bar shi.
Ga wannan.
Saboda ba abin da zan siya yanzu. Kuma wannan wahala ta yi yawa. Saboda Allah da Annabi. Ko wani abu ka riga ka yi da shi a gida ko?
Hajiya. A'a, ni babu abin da zan yi da shi Hajiya. Riƙe, in ma babu abin da za ki saya, to ai ko alheri da kiyaye da shi.
Allah dai ya saka da alkhairi. Allah ya yi albarka.
Amin, amin, amin Hajiya.
Allah ya yi albarka.
Amin Hajiya.
Allah ya yi albarka.
To ni zan koma.
To za ka tafi?
Zan koma, zan koma insha Allah.
A gaida mutan gida.
To Allah ya ƙara lafiya.
Ina mai gida na shiru bai zo ya gaishe ni ba. Anya ko yana auren nan?
Ba ta kawo shi ba ko?
Eh, ba ta kawo shi ba. Ta ce ina gaishe ta.
Tsara ba. Ka san wani ba? Na siyo maka chocolates. Na siyo maka chocolates. Yawwa, ka sha wannan? Sai ka ƙara da wannan ko?
Daga dawowanka, amma gaskiya ka gaji. Hutawa ba kai ba. Kana jin yunwa da yawa ko?
Yawwa. Kin ga wani da kankanan nan a mota. Kin ga kuma na manta kankanan nan a cikin mota ba?
Sai ka kana
Yana dole a koma da ko ai. Ba ka ci abinci sosai ka ƙoshi. Ba ya kamata mu tuna abincin kuma tare ko? A yanzu ba wannan ba. Ana sa ran abincin ya zama ready.
Yunwa kake ji ko hutawa ba kai ba?
Kan jiki, an ci abinci ki ba sai ana jin yunwa ba. Abincin ki kayan marmari ne.
Ka san kana da kuma abin da kake so.
Ki saura ki kawo. To, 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 madalla, madalla, madalla. Amma ka ci abinci? Ci abinci kai girma kai ma. Idan ka ci.
Asalin soyayya jigon kowa, haka ne mai suna amana miyo damƙewa. A zaman mu da juna don Allah kada mi saɓawa.
Eh, farin ciki sanadin alkhairi da ayyuka na gari. Ya ku zo ahalina, yau da ku nake fahari.
Farin ciki sanadin alkhairi da ayyuka na gari. Ga mu ne nan ahalinka da kai muke fahari. Farin ciki sanadin alkhairi da ayyuka na gari. Mun haɗe kai mu ne ahali abin alfahari.
Ya ki zo matata, so nake ki amsa kirana. Mi zama na amana, ni da ke da maɗan ɗana. Rayuwa mai daɗi yau nake gani a gidana. Na yi roƙon Allah don farin cikin nan yayi ɗorewa. Komai lokaci ne, duniya gidan hutu ne. Karki damu a ranki, komai nai ne daidai ne. Ki rufe kunnenki daga maganganu na mutane. Ki dai ki fahimta, biyayya gona karki dainawa.
Kar ka manta Allah ya yi mana kyauta mai baiwa. Nauyin tarbiyya a gare ka kayo kulawa. Kiwo aka baka daga gun Allah mai baiwa. Kuma zai tambaye ka ranar tsayuwa kayo amsawa.
Ke kin sanya jikina, kin sanya duka gabbaina. Yau gani gabanki, ni alkawari zan daina. Na gode Allah da ya bani yar aljanna. Duk abin da kike so ki furta ne kuma zan kawowa.
Ni ne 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 kai mini komai ya mijina hasken raina. Zan so na kasance matar ka zuwa aljanna. Allahu ya raya mana ɗan mu zam amfana. Duniya ta yi daɗi abinda muke so yau mun samu.
Farin ciki sanadin alkhairi da ayyuka na gari. Ya ku zo a halina, yau da ku nake fahari.
Farin ciki sanadin alkhairi da ayyuka na gari. Ga mu ne nan ahalinka da kai muke fahari.
Ya ku zo a halina, yau da ku nake fahari.
Mun haɗe kai mu ne ahali abin alfahari.
Gwiwa ko ba ki gane ba, saboda idan kina kusa da ni zan fi kashe su sosai. Kashe su.
Oh, yes, my body there for me. It dey do me tenene tenene.
This is my body they for me. You go to do me tenene tenene.
Oh, yes, my body there for me. It dey do me tenene tenene.
Okay, I like the body.
Oh, boy, I like the feeling.
When you make my body twirl, twirl, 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 make my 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 body twirl, twirl, make my body twirl, twirl, make my body twirl, twirl, twirl.
I hope you bring another round, round, round.
Okay, I like the body.
I like the feeling. I like the feeling. I like the I like the I like the I like the feeling.
When you make my body twirl, twirl, twirl.
I hope you hey, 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 hey. You feel this? You hear this? Tony your money and Triple M on the remix.
Allah mu hasken wayarki.
Ya! Aibo? Aibo ya shiga dawo?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aibo ya shiga dawo?
Ke wace ce ke?
Aibo ne ce.
Ina ne na?
Aibo nan ɗakin ka ne.
Ni kawo na.
Aibo ina ka tafi su mama baba kowa yana ta neman ka.
La ilaha illallah, mafarki nake.
Ba mafarki kake ba, ni ce Zainabu doguwa. Aibo?
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wallahi ba sai ki.
Aibo! Aibo!
Yaya?
Daren jiya ne na ga Aibo. Shi ne ya ce mu wai in je in nemi mijina, shi ba mijina ba ne.
Shi ko kika gani ko dai mafarki kika yi?
Alƙur'an shi na gani.
Zainab, ina kika ga Aibo? Idan kin ga Aibo to ina yake? Fita yayi ko bacewa yayi?
Ina wallahi tallahi na ga Aibo.
Malam, wannan yarinyar ko sautuwa ta yi saboda tsananin so take wa mijinta, ina ga ta yi gamu.
Zainab, ki tafi ɗaki ki zauna, zan sa a nemo shi, kin ji ko? Kar ki damu. Eh, zan sa a kawo miki rubutu sai ki sha.
Rubutu kuma baba?
Eh.
Wallahi tallahi baba da hankali na ban zauce ba. Wallahi na gan shi. Inna, inna na ga Aibo.
To shikenan, ba komai. Je ki ɗaki. Zai dawo, ba matsala.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yaya cikin lafiya?
Ranka daɗe. Yalla bai. Shiryo, shiryo, yalla bai, shiryo.
Yaya cikin wannan lokaci sassafe ka zo ka dinga min sallama?
Yalla bai. Shegen ya dawo. Aibo a garin nan ya kwana. Shi sa na ce bari in zo in shaida ma kai ya sake guduwa.
To ai ba haka za a yi ba. Ina wannan abokin naka?
Shehu Caske.
Adalla, to ai shi za ka je ka samu ku biya ku taskara shi sai ku kama shi nan.
To yalla bai.
A'a, wanda zaka kenan ai.
To yalla bai.
Maza Allah.
To an gama.
Ka baka saki ba.
An gama yalla bai.
Magana kamar kurma ka ki amsa.
Ya haka ne?
Ya ba za ka nan ba? Ai bu yana magana ne kana ta min wani abu, kana min wani irin su na daban. Shaibu, aibu, Shaibu mana. Ni ne maka nake ta yi, in ce me ke faruwa ne ne? Ka an neme ka an rasa. Sai yanzu.
Wani irin magana kake ne? Jiya jiya nan muna tare da kai a asibiti. Har ka karɓa min aiki ka riƙe min, sannan yau ka zo kana kira da wani suna kana cewa ina na shiga, ban gane ina ne.
Ni ne dakta? Ira ne fa, ko baka gane ni ba? Ya haka ana ta neman ka kuma ka zo ka ce ni ina na je. Waɗannan mugayen mutane ne tun da kamar garin da suke. Shi. Me kai me ke faruwa da kai? Me ke damun ka ne? Me ke damun ka kake ta irin waɗannan abu? Ba aibu. Wai ya aka yi na zama dafta? Ni ba dafta ba ne. Na fuskanci akwai abin da ke damun ka, ka zo mu je in kai ka huta tukuna daga baya duk abin da za a yi.
Ni ɗan ƙago.
Mota da
Abin da za mu mota.
Wani irin mota? A jika. Duk garin nan wai sai mota. Yadda ka tafi ka bar ni haka na dawo haka ka dakatar da ni. Ko ni na wani mota saboda kawai ka je birni ka zama dan gayu shine kake tunanin daga nan zuwa gida sai mun hau mota. Yadda muka saba yanka burtali haka za mu yanka da kai mu tafi da ni da kai.
Wannan magana banza kake da kisa. Da Allah ka bar wannan magana da Allah. Ya za ka ce za mu tafi a
Ya kuma za mu tafi a ƙafa ba. Ni da kace da in ka je birnin ma za ka dawo ka tafi da ni baka dawo ba sai yanzu kawai ganka a hargitse. Ni ba tsammanin zan ganka haka ba. Ni tsammani nake ba zan tarar da kai an dace. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye?
Shigo, shigo, shigo.
Hero? Yanzu kai saboda Allah da Annabi, uwarka gata ga matarka, ka tafi ba mu san ina ka tafi ba, da ka tafi ba ka aiko ba, ka mutu kana da rai ba mu sani ba, me yasa haka?
Wannan baka magana ne? Iri baya magana ko ya gamo ne?
To yanzu saboda Allah ina ka je?
Duba, kaga, Dr. Sadiq, kada mu yi haka da kai. Da kai ka yi alƙawarin cewa za ka mai da ni cikin iyalina, za ka mai da ni gidanmu. Ya za ka kawo ni cikin wasu mutane da ban san su ba, ban taɓa ganin su ba, ban san su waye su ba.
Mu ne wasu mutane?
Malam, ko za ka shi gun boka ne?
A'a, ki bar wannan zance tukuna. Yanzu saboda Allah za a zo mu ne wasu mutane?
Kawai dai ya samu ɗimuwa ne, na fuskanci baya gane mutane don ni kaina bai gama rarrabuwa da ni ba, amma na san a hankali.
Kar ka damu, duba, Dr. Sadiq, ba na son wannan magana. Ba haka muke da kai ba. Ni da kai ya ka mai da ni cikin family na. Ya za ka kawo ni cikin wasu mutane da ban san su ba, ban taɓa ganin su ba. Ko kuma ta bari, ni mahaifina ma'aikacin gwamnati ne a birni, ya kuma daɗe da rasuwa.
Mahaifiyata Hajiya Amina jiya ma muna tare da ita. Sannan ka kawo cikin wasu mutane da ban san su ba, ban taɓa ganin su ba.
Baban?
Ga ɗanaka, Ga Zainabu doguwa.
A'a. A'a. Abin da za a kawai yanzu
Ga dattijo, ina fa jin nauyinka. Kada ka sake matsuwa kusa da ni. Don wallahi ka matso kusa da ni zan zubar ma da haƙwara. Su ƙwarai da gaske.
Malam, ƙyale shi kai zuba ma da haƙwara.
Ina da ragowar buƙatar haƙorana, amma duk da haka dai kin san tilas sai an kai shi.
Ke, maza ki tafi ki je ki nemi mijinki. A zaune da doguwa kike kowa ke da suna, maza ki je ki nemi mijinki, ni ba mijinki ba.
Ya haƙuri, komai zai daidai. Idan za ka yi haka ne.
Zainabu doguwa, ba sai da soyayya da aka yi ba. Zainabu doguwa ba gane ta ba, ni ba ka gane ni ba, ba ka gane baban ka ba gane ba ka ba.
Ba maganar boka. Boka ya kara batar da shi zai batar da wasu ma. Duk abin da ya dame shi dai, komin shedancin shedanin da akwai ayar da za ta yi maganin sa a cikin Alkur'ani. Wajen kawai Allah rama magaji za mu kai shi. Ka je ka kira mun Kasimu ka ce ya zo da jama'a sa amma.
Akwai matsala baba, ba zan iya fita neman Kasimu in baku da shi ba, yanda ya dunkula hannun nan in ya gabza ma ku tafi ya zubar ma da haƙura, haka an samu matsala. Gwara mu tafi tare.
Eh, a ji a tafi da su Kasimu.
Mu tafi tare da shi ba?
Eh, ku tafi tare da shi.
To ya sauke dunkulen hannun naka.
Mu je.
Sauke wannan dunkulen ne, ba zan wani tafi da kai a dunkule haka ba.
Mu je.
Sauke to mu je baba, za mu dawo insha Allah.
Kaga Dr. Sadiq, dan Allah dan Annabi sai yaushe motar nan za ta zo? Ka ce motar nan tana zuwa, motar nan tana zuwa, nan ka da zama a nan gurin fa ni ba.
Kai aibo, wannan titin shine titin da mota da ba Kano ba har Maka, wannan titin shi ake bi ake tafiya. Ka haƙura, muna nan motar nan za ta zo, mu dai sha iska tukunna.
To ni fa gaskiya tsakani da Allah ni na gaji da zama a wannan ƙauye. Ya kamata in koma kusa da iyali na mana Dr. Sadiq.
Ni abin da nake gudu, wannan maganganun da kake, kowa ya ji ya tabbatar da cewa ka zautu, ka samu matsala ko ku taɓin aljanu ne, ba ka yin addu'a. Idan ba mutanen garin nan suka gane cewa fa ka samu wannan matsala fa, wani sabon al'amarin ne fa, matsala fa za a samu ba fa a zauna lafiya ba. Ya kamata ka daina waɗannan maganganun.
Wai yanzu so kake ka ce min waɗannan mutanen ƙauyen nan, wancan tsohon da ka kai ni wurin shi da wannan tsohuwar da wannan wariyar da ƙauyar yarinyar nan, su ne wai kake nufi family na, su ne iyali na? Ka kalle ni mana, wai ma kamar da ɗan ƙauye ne wai?
Ni ba na so kake ce min dafta ɗin nan, ni ba dafta ba ne. Ni ya suna na Iro, kawai za ka zo ka canza min wani suna. Waɗannan mutane nake gaya maka tabbas iyayenka ne, wannan matarka ce. A yanda mai gari ba sa ƙaunar ka, yanda suka sa ka a gaba, ba abin da ba su iya maka ba don su ɓatar da tunaninka, kuma gashi sun yi tasiri a kai. Ina so in da kai kan hanya, ka ƙi ka gane abin da nake nufi.
Kai, wai ina zuwa. To idan waɗannan su ne iyalina, Jamila tana matsayin me ita? Ina Jamila? Wai shi Abba ɗana, kai fa da ni da kai muka je wurin ɗaurin auren Jamila, aka yi sunan Abba da kai, amma kuma yau kawo kana haɗa ni da wasu jigari-jigarin mutane, wasu ne Jamila da Abba. Ina Abba? To na ji ina Abba, na ji ita ce matata, to ina Abba?
Kaga ban san su ba, ni ba wanda na sani. Wai kai aibo, duk wai ka manta badakalar da muka yi, mu taso tare da kai tun muna ƙanana a ƙauyen nan. Ka manta muna da musibar ƙarfi muna yara.
Za a duba yaron nan. Shikenan.
Gudu yake ina aibo tafi sannu, aibo tafi sannu. Yaron ne ya tare yaron ne. Ba shi ba ne abin ki, na ce mu tafi mu kai shi gida wurin yayansa. Aibo ya gudu.
Yana ina ne?
Ruwa sai inda yake. Wallahi na ce to wurin zo, ka san ana makotaka, na ce haƙƙi na ne in kawo shi wurinka.
Ka kyauta.
Sai dai ai haƙuri. Shi tsautsayi in ya zo ko ta hanya masa ya zo.
Amma ka ma mugun raina mu. Wani irin kidahumi ne kai a duniya da za a zo a kaɗe min ƙani gashi yanzu a karye sannan ka ce min ne haƙuri?
Eh, wata ai biyu.
Kai ina fi ƙarshen mutunci ba.
Taimako ya zama laifi.
Ka bar gunnan. Ka bar gunnan na ce.
A'a, daga taimako?
To kai ka karya shi ma ina jin.
Allah ba ka haƙuri.
Kuma da zai ƙara miki ƙarfin gwiwa shi ne da zai kika yadda in kika yi la'akari da abubuwan da suka faru a baya kuma abubuwan da suke faruwa a yanzu. Abin a bayyane sarkin ado, ai yadda kike burge ni kenan, akwai ado.
A'a, kai kai kai. Ya na ana wani dawo su ado. Ya madam.
Na wani baba.
Waye ba wannan? A hakan waye ba wannan? Gaya masa matsayin ki baki? Kai ta gaya maka baka san matsayin ta baka rabo ta? To wurin gaya maka nan gidan girma ne, gidan mulki ne. Daga 'ya'yan mulki sai 'ya'yan mulki. Mu ba za mu kinkimi 'ya'yanmu mu ba wa talaka mu sai da akuyar mu ta dawo tana ci mana zanga ba, ba zai yiwu ba.
Amma ai Allah shi ke yi, kuma wani lokacin sai ka ga talaka ya zama sarki, wani lokacin kuma sarki ya zama talaka.
Lalle wannan ma dan mutunci ba. Kin kawo min dan rashin mutunci har ƙofa gida da ce mutunci ko? Ko kin ji abin da yake? Wai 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 talaka zai zama sarki. Sarki zai iya koma talaka ko? Dan mara mutunci. To bari in gaya maka. Dan nan ta ganin ka nan gurin sai na ce maka mutunci. Ka ji na gaya maka. Ke nan da kika sake fito masa to ki tabbata kin zo da ruwa kin ajiya nan, wanda in na sheke ki na sumar da ke za a ɗauko a jika miki jiki ki tashi. Tashi gida. Na kure ni. Ka bayyana na kure shi. Ba ki da To kuma dan ba ki da nan ba ki da kowa sai kuma in ban miki wannan in baki da wannan gwara mas.
Bani da kowa. Baba bani da wani.
Sai in baki da wannan gwara mas sai maki.
Meros. Sarauta da kika dame ni.
Wow!
Wannan kuma ki ga ki fito musu.
Duka? Kai, gogo za ta ji daɗi wallahi. Kai, Allah sanya alheri.
Kuma zan so ki zo har gida ki karɓi tsaraba mu.
Zan zo.
Na gode. Ki gaida mutan gida.
Sai na zo.
Musamman akwai wata da na ajiye miki.
Ke kuma ya fito da ke daga gidan Tina?
Ake na aka yi. Na je karɓar saƙo ne.
Wace irin maganin banza ce wannan haka? Ke kin san halin mutumin nan. Duk macen da aka gina mu'amala da ita a gidan nan, ke kin san wani suna ake kiranta. Me ya haɗa ki da shi haka?
Ai kai ne na ce ka bani kuɗin dukko ka ƙi, shine na je ya bani.
Akan kuɗin diko ne yasa kike zuwa gurin shi?
Ba kai ka ja ba.
Ina da ku. Shikenan. Ki je ki ci gaba da mu'amala da shi. Ba diko ba, ya saya miki zani, ya saya miki atamfa. Ni dai babu ni babu ki.
Ka san kai nake so, ba zan daina son ka ba har abada. Kawai shi ma ɗin na je ne in karɓi kuɗin da kawai saboda ni amfani da shi, ba wai don ina son shi ba.
Shikenan, ki ci gaba da mu'amala da shi.
Ba ka burge ni. Wai sai ka dinga alaikum salam. Sai ka dinga bayani, ni ka san kunnen nan baki nake sosai. Ha? Ya aibo?
Wani abu ne dama na hango yake ƙoƙarin faruwa.
To.
Shi ne na taho domin in sanar da kai kafin ya kai wani matsayi da ba za a iya magance shi. Magana ne akan yarinya Mero ta gidan nan. Na ga irin abubuwan da yake faruwa tsakaninta da Tinau. Kuma kowa ya san halin Tino a gurin nan, a garin nan mutumin banza ne, dan iska. Shi ne na ga yarinya tana nema ta lalata sunan babban gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
San yadda za a yi da wuri.
Ka ji ko Allah. Kai aibo, har kana da wani bakin da zaka gano wani abu na gyara ka zo ka ce zaka gyara mana? Yaran da kaga wiwi bai barta ba. Shi fa gidan giya in yaje ba kwalba ake aje masa ba. Bututu ake bashi a zuwa a zira masa a tankin giyar sai ya koshi. Sannan ya taso. Dan yarinya, mu za ka zo ka ce mu wai za ka mana wani gyara. Wai ɗansa ne zai gano wani abu na gyara. Wai, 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 wai.
Mero, Mero.
Tunawa.
Ba ki da dama.
Haka ka ce.
To yanzu sai yaushe kenan?
A'a, Sinau. Muna ganin ranar ma fa da na zo sai da Aibo ya haɗu da ni a nan gun, ya ce da ni me na zo yi. Na ce mishi ni dai kawai na zo ne gunka.
Aibo kuma? Ina ruwanki da wani Aibo? Da Allah ki daina magana wannan da Allah, ai ta riga ta gama. Haba wani Aibo da Allah. Kawai ki basar, ba matsala kawai. Na ruwanki da shi, me zai miki?
Amma ran shi fa ya ɓaci.
To sai me?
Sai dai ce masa ne kawai maganan kuɗin anko ban isa in gaya mishi ba, ba zai yi min ba. Yan buƙatuna baya biya min, amma kai duk ban da matsala ta nan.
Ba matsala, ai duk abin da yake so zan miki. Kin riga kin san kuma zan iya.
Aka ce ba kina nan, kina gurin awaki, na ce bari in zo.
Allah sarki.
Na zo ne in baki labari mai daɗi.
Ko ina ayo?
Waye kuma Aibo? Ina gaya miki kuma na yi sabon saurayi wanda bukatuna duk za a biya min, ba wani matsala komai. Wa yake ta Aibo shi da bai da ko sisi?
Kin ji daɗi. Na taya ki murna.
Mero, ina kuma aka samu kuɗi haka? Zauna can.
Wato Mero, a matsayina na ƙawarki ko na ce aminiyarki, ina baki shawara ki rabu da yaron nan Tinau. Saboda ran nan an gaya mun, an ce mun an ganki kin shiga gidansa.
Ko? To kira na yi. Dawowa yayi daga tafiya ce in zo in karɓi tsaraba, sai ba zan je ba. Na shiga gidan shi sai me?
Gaskiya ne, da kuma aka ce mun an ƙara ganin ki kin koma ba.
Ke Zainabu, na ga kina shishshige min. Ƙawance ne fa ya haɗa mu, in za ki iya ki, in ba za ki iya ba ki kama gabanki. A je a sake wata ƙawa. Dole ne ƙawancen? Kina ta shishshige min kawai, yar baƙin ciki sai shishshigi ke ta min da ƙududdufi.
Kamar yadda kika ce za ki nemi wata, ni ma kafin na bar wurinki zan nemi wata, don haka kin ga tafiyata.
Ja jiki da Allah.
Ke kin san abin da yake faruwa kuwa?
Sai kin faɗa, ban sani ba.
Wallahi gulma da dumi-duminta ya fi daɗi. Mairamu fa ta canza saurayi.
Dan Allah.
Ta ga wani saurayi ya zo daga birni ga kuɗi. An gaya miki tuni ta bijire masa.
Dan Allah fa.
Abin mamakin ma an gaya miki. Iyayenta ma gaba ɗaya sun canza sun bar ra'ayinta. Abin da ya fi ban mamaki a cikin wannan al'amari.
Allah ya ganar da ita.
Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu ɗauki ruwan mu mu karasa.
Addu'a ita ce magani.
Haka hakika ranka.
Duk mutumin da zai kuma fito ya ce baya son addu'a, Allah ya tsine masa. Amin. Ayi bala'i ya zo gari ne magani. Addu'a ranka. Addu'a. Da kun je kuna addu'a ba ku ga yaran nan irin su daba daba daba. Ku tashe su.
Hakika.
Ya ban. Na yi ne da faɗa sai da addu'a.
Amin.
A masallaci a ƙara da musu.
Kai yaro. Ya kai da kai na da ganinka mazaunin birni ne kai.
Kai.
Me ya faru?
A na zo ganin Mero ne.
Mero?
Mun ne ubanta.
Ya bai, sorry.
Kai ne kuma Mero? Lafiya lau.
Wata shiga da ya ranka daɗe ya tsefa kai sai ka ci abu.
Ba san arnacin ba kenan.
Ikon Allah.
Ka sako riga ban gyalgyal sai ka ce mutum akwata. Kai zauna zauna ba Allah.
Zauna zauna
Zauna ba Allah. Ka san abin ne sai ka yaro ai sai ka biya ni.
bayani ake irin wannan bayani ake yi.
Ai bayani ake. Ka ce a ni wa ture ne.
Yawwa, bayani ake yawo.
Ko ba gane ba yanzu babban riga kenan a nan da babban riga in kai wannan kana sa wannan a nan da sai masallaci sai ka liman.
Kwarai kuwa, ƙwarai. Ai bayani ake yawo. Haka yake ran.
A yaro sannu gari Allah maka albarka.
Haka haka abun yake ranka dai. Yawwa. Ai bayani ake kullum gaba.
Allah sarki wallahi kuwa yaro ake cewa yaro ba mutunci.
Yawo. To to to.
Allah ya tsine wa albarka albarka.
A ai amin ranka dai.
Ai ba irin bata yaran da bai ba.
A ana magana shi ne ranka dai.
Ashe kai ne dan makon da ake faɗi.
Shi ne.
Yaro kyakkyawa mala.
Shi ne yalla.
Dan Allah dubo fuskar mala inda ka san shehu mujaddadi.
Hakika.
Fuskar inda ka san fuskar shehu mujaddadi.
Ranka dai.
Allahu akbar kabira.
Ai yana da mutunci.
Ai na gani kuma ai na gani wallahi. Ka zo ne ko? To ba zancen ba yana za ku zancen ba. Ku ya soro. Can cikin soro ku shiga can cikin soro. Eh ke mero. Mero. Kuma kai ka zauna.
Ranka dai bara a mata magana.
A je ka kai can gida je ka je ka je ka je ka sauri.
To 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 to. To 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 ba komai ranka dai. To a tashi lafiya.
Madalla sai Allah kai mu.
A tashi lafiya. A tashi lafiya.
Kar ka dawo ka dame su.
To to ranka dai.
An yi sallar isha kai zaman ka can.
To to ranka.
Za su yi zance a soro.
Wallahi na gaya maka abubuwan da mai gari ya yi min abin ya bani mamaki.
Ai in kana neman Iblis bin Lis to ka sami mai gari an gama.
Cin mutunci fa na gaske ina gaya ma da zagi ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba.
Kai da an jarabe ka da sarki kawai sai haƙuri. Ina gajiya. Madalla.
Wato Iro, anya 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 anya, ni fa kamar canji zan yi gaskiya saboda na ga yarinyar nan wala ina gaya maka canji zan
Canji kamar yaya sai ka ci wanda zai canjin jaka?
yi. Canji kai.
Ba fa zai yi ba, ka manta cewa ƙawar mai ce?
Ai idan ka ga ɓera ya fito daga rami ya faɗa wuta, to tabbatar abin da ya koro shi daga ramin nan ya fi wutan zafi.
Ba ruwana da ƙonewar ɓera. Wannan yarinya dai bikinku da ita bai huce ɗan kwanaki ba. Ta yaya kuma za ka zo da wannan sabuwar magana? Ka san abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba.
Iro dakata. Ita yarinyar nan Iro da kake magana ba ni na gani na ce ina son ta ba, kuma ni na ce zan canza. Ai tun da ka ji na faɗa haka tabbas akwai dalili.
Ina jin ka.
Yawwa ɗan gari, jiya bayan mun rabu da kai da magariban nan ba, na kama hanya can na haɗu da ita ta fito daga ɗakin Tinau.
Tinau Iblis?
Ƙwarai da gaske Tinau Ibilishi.
Ba akwai matsala.
Daga ɗakin shi fa ta fito ba, ka kuma san halin shi. Na tafi na tare ta domin in yi mata nasiha akan abin da na gani. Ka san buɗe bakin yarinya na ta ce min?
Me ta ce?
Ce min ta yi idan dai ba zan rinƙa ba ta abin da Tinau yake ba ta ba, to kawai in rabu da ita ta yi abin da ta ga dama. To wannan ka ban shawara in aure ta, matar aure ce wannan?
Gaskiya wannan gundumar matsala ce. A in dai ku haka ne, to gaskiya na goyi da bayanka. Ba ta yanda za a yi na yadda wannan tafiya ta yiwu a haka. Ba mata aure ba ce.
Na gaya maka wannan zance, ita ko wannan yarinya da kake gani Zainabu ka doganta.
Zainabu ga ta doguwa, ga tsayi, ga hanci, ga ga ran ƙwallon goshi.
Ga ta doguwa, ga ta fara, ga hanci, ga murya, wannan kawai.
Kila ai. To don haka ka sha huruminka. Na ba da goyon baya 100%. Gobe goben nan zan jira a ƙofar gidan sun Allah yadda zan gaya mata komai, zan kora mata bayani, kuma na tabbatar ba zan ba sai an yi nasara. Ai ni kaɗai ne zan ce kawai za mu takara da kai gurin dacewa da abin nan. Zainabu,
Na wuce kenan.
Ai kware kuwa.
Ira yau kai ne a unguwarmu?
To ya za a yau dai gani dai na zo har gida.
To Allah ya sa lafiya.
Lafiya kalau Zainabu. Ina kwana ina gajiya.
Lafiya lau ya gida.
Ya mutan gida?
Lafiya kalau.
Lahiya limi. To alhamdulillah ala zalika. Wato wannan tafiya ba tawa bace. Tafiya ce ta abokina. Ya ce idan na zo in tambaye ki, shin kayan da ya ɗora wa mai raƙawarki take ta tambal-tambal da su take neman ɓararwa, idan ya karɓe su ya baki ke zaki alkinta, ko ku a'a ƙawancen da ke tsakaninku da ita zai hana haka?
Ira kenan. Bai yi mamakin jin wannan tunanin nasa ba, saboda ai na san tafiyan kwai da dutse ba mai yiwuwa ba ne. Kunya ai ana jin ta ne a inda ya kamata, kuma ko rashin kunya ma ai yana da rana.
Bi ma'ana kin amince da buƙatar da muka zo da ita kenan.
Wannan buƙata ba tasa ba ce shi kaɗai, saboda za ni ne fitar da mu je ne. Don mero ba haɗin sa ba ce, don kowane ƙwarya akwai abokin birninta.
Kuma dai to wannan abu yayi daɗi, don haka yanzu akwai buƙatar in garzaya in samu abokina in shaida masa cewar fa kwalliya ta iya kuɗin sabulu. Na tabbata zan samu tukuici mai ƙarfi.
Kafin ya baka nashi tukuicin, bari na shiga ni na ɗauko.
Na san watakila za ki yi mamakin saƙon soyayya ta zuwa gare ki saboda ganin cewa ke ƙawa ce ga ita Mero.
Ai mu'amala da fasiki sai fasika. Kai kuma na san ba fasiki ba ne.
To gaskiya na ji daɗin waɗannan kalamai naki ƙwarai da gaske. So suke tabbatar min da cewa tabbas kin karɓi soyayya ta hannu biyu.
Na gode.
Falillahi alhamdu. Saboda wannan abin da kika min na ji daɗi, ni ma yanzu zan yi ki kyauta da ɗaya daga cikin abubuwan da na fi so a rayuwata. Kin ga wannan zoben? Tana ɗaya daga cikin abubuwan da na fi so a rayuwata, saboda haka na mallaka miki ita kamar yadda na mallaka miki zuciyata. Da ni ke da godiya. Ni ke da godiya Zainabu Abu, Zainabu doguwa, doguwar mace. Doguwar mace baba. Zainabu doguwa.
Da Mero ka zaɓi Zainabu a gaban kowa.
Na ce abin ya burge ka kenan.
Ai ƙwarai kuwa.
To ai ita gani take yi kamar dukiyar gidansu ko mulkin gidansu zai tasiri a gura. Ba ta san kuma ko ɗaya daga ciki baya gabana ba. Baya gabana sam.
Kai. Kaga mu tafi mu gudu mu bar gurin nan.
A wallahi ƙarya ne. Ita ɗin banza wata.
Ni ba na son rashin mutuncin yarinyar nan yanzu zo ta tafi hankalin mutane muna nan muna shan inuwa mu.
Marasa mutunci. Munafukai. Munafiki ni za ka yi wa rashin mutunci? Ka rasa duk wanda za ka ciwa mutunci a garin nan sai ni? Ni za ka ce ba ka so ka je ka zaɓi ƙawata Zainab? Wallahi to baka isa ba, kai kaɗan jin gaya ba. Sai ka aure ni. Baka isa ba. Mara mutunci.
Ai ke ban da ke Mero. Ai mutane mata ire-irenki. Ire-irenki idan aka ɗaura mun su a ƙafa kuncewa ɗaya na kai. Sai ki tafi can tinan Iblis ya aure ki. Amma wani da auren ki babu.
Bar maganan nan dan Allah kai shiru ka ƙyale ta ni.
Munafikin banza, munafikin wofi, ni za ka yi wa daɗin baki? Munafiki. Ba kai ne abokinsa ba munafiki, ba kai kake zuga shi ba ko ba kai ba ne? Za ka zo ka min daɗin baki, munafikan banza, munafikan wofi.
Mu fa abin ya zan je garin wanka.
Marasa mutunci.
To ai kenan, ai sai ki ta yi ai.
Ka sani in mata shiru. In dai ba mu ƙyale ta ba ba shi kenan ba.
Kada yi shirin mana.
Eh to kuma da wannan dan
Kar Allah ya sa
Sai ta gaba ko manta da ita. Wato bishiyar nan da kake gani akwai iska.
ba kaɗan ba.
Kaga dai gashi kaya ce a sama. Amma ba ta saukowa tana sukan mu.
Mu sha inuwa, mu sha addu'a.
Mu sha inuwa, mu sha addu'a.
Kuma aure na sai kai bari in
Mu sha fura, mu sha nono.
Yanzu aka fara, ba zancen da ni kuke yi, zancen kuke so da ni kuke yi.
Mu sha madara.
Za ku ga abin da
Mu sha a damo fura
Yanzu muka fara, ba da ni kuke ba.
Mu sha madara, mu sha
Mu sha madara, mu sha nono. Hankali kwa.
Ke da san ba wacce nake so in baki.
Yawa ga wanda nake zuwa wajen kira.
To yanzu ya zai kenan.
Kala, yan mata. Ya haka?
Me abin wa alaikum salam.
Eh to. Kawai je ka sai ka zo din.
Ki sa mun da nake so da ke zan baki ba zan baki ba. Amma kar na zo gidanku ki min irin taron.
Tab lalle kam. Bani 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 kawai sai ka zo. Wata haka? A'a, kwana biyu.
Lafiya kalau.
Ke Ladi, kin ji abin da na ji kuwa?
Ki zuro min ya ki.
An ce mai gari tana da ciki.
Ciki?
Sosai ma.
Allah ai na ta samo shi.
Ba san inda ta samo shi, amma na ji an ce tana zuwa gidan Tinubu Iblis.
To a ya gaskiyar Aibo da ya zaɓo zaɓin sa tun da wuri.
Gaskiyar shi ya kai.
Yanzu fa na ganki da shi.
Da shi wa?
Shi Tunau ɗin.
Wannan ne daman Tunau?
Shi ne tabbas.
Kai. Daman shi yasa ya ce mun zai zo.
Gaskiya
To wallahi tallahi ko ya zo ba zan fito ba.